بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها. قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه. وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله. وما كان الله ليضيع إيمانكم. إن الله بالناس لرءوف رحيم. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkan mu da yau. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da aka faralta sallah kansa yana Makka, yana fuskantar wato sakhra na Baitul Maqdis in yana sallah, amma inda yana tsayawa tsakanin wato rukun al-yamani da kuma al-maqam, wannan wuri ne zai tsaya ya fuskanci gaban shi, ya sa arewa a gaba. To a nan ya fuskanci Ka'aba, kana ya fuskanci Baitul Maqdis, duka biyu ya same su. To da ya zo Madina, haka ɗin ba ta yiwu ba, saboda alƙiblar ba ta zo daidai kamar yadda yana yi a Makka ba. A Makka yana fuskantar sakhratu Baitul Maqdis, amma kuma yana fuskantar Ka'aba, don Ka'aba duk tana gaban shi. Shi yasa ya fuskanci abu biyu kenan, ɗayan shine maksudi, ɗaya kuma wasila, ita ce Ka'aba. To da ya zo Madina, abun yadda muka faɗa dai, abun bai yi daidai ba, sai ya fuskanci Baitul Maqdis. Wasu sun ce Allah ne ya umurce shi, cikin sahabai fa sun ce Allah ne ya yi mishi murni ya fuskanci Baitul abin da Baitul Maqdis. Wasu kuma suka ce a'a, ijtihadin kanshi ne ya yi, amma a zuciyar shi kullum yana so ya fuskanci Ka'aba. Shi ne ƙarshe Allah Ubangiji bayan shekara guda da wata 4 ko shekara guda da wata 5, wato watanni 16 ko kuma 17, yana fuskantar Baitul Maqdis. Kana Allah Ubangiji ya canza masa alƙibla, ya komar da shi zuwa ƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam a Makka. A lokacin da wannan ya faru, akwai waɗanda ba su yarda da wannan ba, suka fara maganganu akan wannan. Wayannan mutane sun kasu kashi uku. Ƙuraishawa sun ce, wasunsu sun ce, me ya canza shi daga inda da yake, ya koma gihar abin nan, gihar kakanninsa, To ai daga baya watakila addini ɗin ma zai bari, zai koma kan na kakanninsa. Wannan mutanen jahiliya kenan, Ƙuraishawa. Yahudawa kuma malamansu sun ce ai barin ƙiblan da ya yi, ya bar ƙiblan annabawa ya koma a kan ƙiblarsu na Makka. Wasu kuma munafukai, su munafukai su ne kashi na uku, su ma sun yi magana akan ai dama abubuwan yana yin su lokaci-lokaci ne, abin da ya ga dama ne yake yi, shi yasa ya canza wannan alƙibla. Ubangiji yana ce sayaqulu sufaha'u, sufaha wato jahilai suna cewa, jahilai da aka ambata a nan dai sun ƙunshi waɗannan abubuwa uku: Ƙuraishawa da malaman Yahudawa ahbar da kuma munafukai. Su uku nan dukansu su ne as-sufaha'u minan nasi, daga mutane. Suna tambayar juna suna ce ma wallahum an qiblatihim, me ya juye su daga alƙiblan da da suke bi, wato Baitul Maqdis? Me yasa sun bar Baitul Maqdis sun koma zuwa Ka'aba? Allati kanu alaiha, alƙiblan da da suna kanta ita ce Baitul Maqdis.
قل لله المشرق والمغرب.
Qul, ka ce musu, ai Allah shine mabuwayi, mamallakin komai da komai, gabas da kuma yamma duk nashi ne. Qul lillahi al-mashriqu wal maghrib, yamma gabas da yamma duk na Allah ne, inda ya so ya yarda zai juye bawansa. Yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim, shi yana shirya wanda ya so ya yarda da shi daga cikin bayinsa zuwa tafarki madaidaici, wato zuwa alƙibla wanda Allah ya yarda da ita ta zama ita ce alƙiblarsa madawwamiya.
وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا.
Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata, haka muka sanya ku kun zama ku ne adalai cikin dukkan al'ummu. Gobe a lahira dukkan annabawa ana tara su kuma ana tambayansu, menene al'ummarku, me kuka gaya wa al'ummunku? Suna ce ai mun zo mun isar da saƙonka ya Ubangiji gare su. To farkon wanda zai zo ya tsaya a yi mishi irin wannan tambaya shine Sayyidina Nuhu alaihi salam. Mutane shi su ce a'a, bai zo gunmu ba, bai ce mana komai ba. To sai a ce ina shaidu waɗanda za su ba da shaida akan cewa lalle ya zo ya idar? Aka tambaye shi, su wane ne shaidarka? Ya ce al'ummar Annabi Muhammadu. Sai a kira musulmi a tambaye su, su ce eh lalle ya Ubangiji ka aiko mana da Annabi Muhammadu, ya zo mana littafi, a ciki ka bayyana mana duk abin da kake so mu sani. A cikin littafi ka nuna mana cewa Annabi Nuhu ya je ya zauna cikin wato al'ummarsa yana kiransu zuwa addini alfa sanatin illa 50 aman, ko shekara kusan 1000 ba 50, duk ya zauna tare da su yana shirya su zuwa tafarkinka. To mun yi wannan kuma mun yi imani da shi, lalle ya idar musu saƙonka kuma ya gaya musu duk abin da ka aiko shi da shi. To sai annabi kuma ya zo, ko kuma wa zai ba ku ba da shaida kan cewa wannan abun haka ne? Sai su ce Annabi Muhammadu shine shaidar su. Annabi Muhammadu zai ba da shaida. To saboda haka ita al'umman nan ita ce wato ta fi kowace al'umma adalci da kuma faɗin gaskiya. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada'a 'alan nasi, don ku kasance shaidu akan mutane, wa yakuna rasulu alaikum shahida, manzo kuma ya zama shine shaida akan ku. Ma'ana ko wato ku tabbatar da abin da annabawa suka faɗa game da al'ummunsu, annabi kuma zai tabbatar da gaskiyanku wajen shaidan da kuka bayar.
وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Wa ma ja'alna alqiblata allati kunta alaiha, ba mu sanya wannan alƙiblan da kana kanta alƙibla ne gare ka, gare ta ita za ka fuskanta a wajen sallah, ba mu yi haka ba.
إلا لنعلم من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه.
Sai domin mu bayyana wa mutane waɗanda za su bi manzon Allah, su bi manzo akan abin da ya zo da shi, da waɗanda za su juya baya. Ma'ana lina'lama, linuzhira linnasi, wato ilmu zuhur ne, ana nufin don a bayyana wa mutane waɗanda muminai na inna naha na gaskiya, waɗanda za su bi annabi duk inda ya juye, da kuma munafukai waɗanda dai suna bin shi akan wasu abubuwa a ɓoyensu kuma su ba sa tare da shi.
وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله.
Wa in kanat, haƙiƙa juye ƙibla, canza alƙibla ɗin nan da aka yi, abu ne wanda yake babba a kan mutane, wato wani abu ne babba sosai. In kanat lakabiratan illa ala allazina hada Allah, sai ga waɗanda Allah ya shiryar da su, ya tabbatar da imani a zukatansu.
وما كان الله ليضيع إيمانكم.
To sahabai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da aka canza masa alƙiblan nan yana sallar la'asar. Muslim da Bukhari suka ruwaito irin wannan, ko da shike sauran kuma suka ruwaito wani magana mai kama da wannan, sun ce ya yi raka'a biyu na azahar, sannan a raka'a na biyu na ƙarshe Allah ya juyar da shi, sai ya juye da jama'a ya fuskanci Ka'aba. Wasu kuma suka ce a'a, la'asar ne, ya yi sallar la'asar, ya yi raka'a biyu, sai Allah kuma ya juye shi a bisa zuwa Ka'aba. Wasu da suka gama sallah tare da shi a masallacin Banu Salama suka je anguwa, suka je wani masallaci ne cikin Madina. Aka je aka samu mutane suna sallah suna kan ƙibla, sai aka ba su labarin lalle mun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yau yau ɗin nan ya canza wato alƙibla, ya yi sallah raka'a biyu zuwa Baitul Maqdis, aka juye shi biyu sauran kuma ya yi su ya fuskanci Ka'aba. Saboda haka su ma waɗannan mutane sun juye, wato sun yi fuskanci Ka'aba, sun bar Baitul Maqdis. Wasu mutane kuma har gari ya waye sai gobe tukun aka labari ya iso musu, kamar mutanen Quba'a. Waɗannan ba su ji labari ba, aka yi wato aka shafe alƙibla, aka canza ta, har annabi ya yi sallar azahar, la'asar, magriba, isha, duk su ba su ji labari ba, da har sallar safe duk ba su ji labari ba. Bayan haka sai suka ji labari. To aka ce idan an shafe hukunci ba mutum bai ji ba, abin da ya aikata a kan shari'a hukunci na da ɗin karɓaɓɓe ne a wurin Allah, don manzo Allah bai ce musu su biya wa'annan salatai da suka yi su bayan wato canza alƙibla ko kuma taghyirinta, kamar yadda dai aka bayyana a nan. Dukansu waɗanda aka fi su da aka wuce su da raka'a na biyu na azahar ko kuma na la'asar ɗin nan, da dai sauran waɗanda har washe gari tukun suka ji labari, duka dai Allah ya karɓi sallan su, bai ce su biya ba. To akwai abu ɗaya wanda ya dame su kuma. Bayan an canza ƙibla, akwai mutanen da sun yi sallah tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jihar Baitul Maqdisi, kamar yadda dai aka faɗa, wato watanni 16 ko kuma 17, shekara da wata 4 ko shekara da wata 5. Sun yi sallah a can kuma suka mutu kafin a canza ƙibla. To waɗannan ya yake? Kuma su kansu waɗanda suna da rai rayayyu, sallolin da suka yi da akan wancan alƙibla ɗin nan yaya suke? An karɓe su ko kuma? To shine a nan Ubangiji ya bayyana musu cewa wa ma kana Allahu liyudhi'a imanakum, ai Allah baya tozarta sallanku, baya wato sallolinku, imani ko imanin su da aka ambata a nan sallar su. Allah Ubangiji baya tozarta sallolin da suka yi, so ya suna nan da ladan su da komai nasu kamar wanda suke yi ta a yanzu. Allah ya karɓa. Waɗanda sun mutu kuma sun mutu akan Islam, kuma sallolin da suka yi su a da ɗin za su amfane su kamar yadda na yanzu idan sun yi sallah, sallar su za ta amfane su. Wa ma kana Allah liyudhi'a imanakum, Allah baya salwantar ko kuma ya tozarta Wato ibadun da suka yi ko kuma sallolinsu da suka yi a da. Wa inna Allah bin nasi la ra'ufur rahim. Allah Ubangiji yana da wato da mutane, yana da jin kai ga mutane, yana da tsananin jin kai, kuma shine mai jin kai hakika ga mutane.
قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها.
Ubangiji yana gaya wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, hakika muna ganin ka kana jujjuye fuskar ka a sama, kana so dai a canza maka wannan alƙibla, a juyar da kai zuwa alƙiblan da kana so ka yarda da ita. Qad nara taqalluba wajhika fi sama, mun ga kana jujjuye fuskar ka a sama. Falanuwalliyannaka qiblatan tardaha, saboda haka mun canza maka wannan alƙibla, mun juyar da kai zuwa alƙiblan da kana son ta, ka yarda da ita. Ita ce alƙiblan Annabi Ibrahim alaihi salam, ita ce Ka'aba. Fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskanci jihar wato masallaci abun haramta, masallaci mai daraja ɗin nan, harami kenan na Makka.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره.
Duk inda kuke a duniyan nan kuma an umurce ku ku fuskanci da sallar ku a harami.
وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم.
Duk zantukan da suke faɗa jahilai na jahiliya, wato Ƙuraishawa, waɗannan jahilai ne, suna faɗin abin da dai shaiɗan ya yi masa, ya yi imla'i da su gare su. Amma munafukai da kuma Yahudawa, malaman Yahudu sun san ainihin gaskiyar da Allah Ubangiji ya saukar maka. Wa innal ladzina utul kitaba, waɗanda aka ba su littafi Yahudawa, la ya'lamuna annahu alhaqqu, sun san abin da kayi ɗin nan shine gaskiya, min rabbihim, daga ubangijinsu sun sani, sai dai hasada ta sa suna jayayya.
وما الله بغافل عما يعملون.
Allah kuwa ba mai rafkanwa ba ne, ba mai manta ba, ba mai bari abin da suke aikata ba. Abubuwan da suka aikata duka yana ajiye su, ranar da sun je gunsa sai ya nuna musu, ya yi musu hukunci daidai da abin da suka aikata.
ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك.
Wallahi da ka zo musu, ka zo da waɗannan da aka ba su littafi Yahudu, da ka zo musu da kowace aya, kowace mu'jiza Allah ya ba, ka zo ka nuna musu ma tabi'u, ba za su bi alƙiblar ka ba. Wato ba za su yarda da abin da ka zo da shi ba.
وما أنت بتابع قبلتهم.
Kai kuma ba za ka ba ka bin alƙiblar su, ba ka bin wato alƙiblan da su suna kanta.
وما بعضهم بتابع قبلة بعض.
Hakanan kuma su tsakaninsu da junarsu, Yahudu da Nasara, Kirista da Yahuda, ba wanda zai bi wato alƙiblar ɗan uwansa, ba wanda zai bi addinin ɗan uwansa.
ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين.
Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, rantsuwa idan ka bi wato son zukatansu, min ba'di ma ja'aka min al, bayan gaskiyar da ta zo maka, kuma bayan abin da ya zo maka na ilimi na gaskiya, innaka idzan lamina zalimin, hakika kai ka zama azzalimin kanka ne, wato kai ne ka zalunci kanka. Haka an gaya wa Annabi, amma ana nufin al'ummarsa ne. Kowane musulmi bayan ya ga a hukunci a cikin Ƙur'ani ya bari ya bi wani abu, to ya zalunci kansa.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم.
Alladhina atainahumul kitaba, ma abota littafi waɗanda mun ba su littafi ɗin nan, ya'rifuna, sun san Annabi da alamun da suka gani a cikin littattafansu, sun san Annabi sallallahu alaihi wasallama, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda sun san ‘ya'yansu, wane da wane da wane, wane shine babba, wane shine ƙarami, zuwa ƙarshe. To kamar yadda dai sun san ‘ya'yansu, haka sun san shi.
Kamar yadda in sun ga 'ya'yansu cikin dubu suna bambanta su, haka suna bambanta annabi cikin dukkan mutane.
وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Lalle wani sashe daga cikinsu suna ɓoye gaskiya bayan sun ganta sun santa, wahum ya'lamun, su sun san sun ɓoye gaskiyan ne.
الحق من ربك فلا تكونن من الممترين.
Abin da ya zo maka ɗin nan na canza ƙibla da dai sauran hukunce-hukunce da sun zo cikin Ƙur'ani shine gaskiya. Fala takun minal mumtarin, kar ka kasance daga cikin waɗanda suna shakku. Ana nufin ka kai wanda ana maka magana ne, domin shi annabi ko annabawa duka babu shakku da zai shiga zukatansu, ba sa shakkan komai, don duk abin da ya zo musu suna gani mala'ika ya zo da shi kuma daga Allah, ba wani shakka tare da su. Amma kai wanda ka mabiyin annabawa, to lalle wannan haƙi ne daga Allah ya zo maka, kar ka kasance daga cikin masu shakku.
ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات.
Walikullin, kowace al'umma daga cikin waɗannan al'ummu guda uku, Yahudu da Nasara da kuma Musulmi, waɗannan dukansu Allah ya shirya musu ƙibla wadda suke za su bi ta. Suna da addinin da Allah ya hore su a kansa, suna da alƙiblan da Allah ya hore su a kanta, ya umurce su da ita. Haka dai duk wani abu, wato kowanne ya ba su abin da ya kamace su.
فاستبقوا الخيرات.
Ku yi gasa, ku riga juna wajen aikata ayyukan alheri. Wato maimakon ku zauna kuna ta jayayya, ya kamata ku yi ƙoƙari ku nuna ƙwazonku wajen ayyuka na alheri ne.
أينما تكونوا يات بكم الله جميعا.
Duk inda kuke, kowace alƙibla kuna fuskanta, kowace aƙida kun ƙudure a ranku, to Allah zai zo da ku duka, wato zai kawo ku duka a gabansa gobe a lahira. Wato za ku koma dukansu zuwa gare shi ne, kuma zai yi muku hukunci daidai abin da ya dace da aikin kowannenku.
إن الله على كل شيء قدير.
Allah ko yana da, Allah shine mai iko akan dukkan komai. Duk wani abu yana hannun shi ne, yana yin abubuwan da shi ya shirya su, yadda ya tsara su, yadda kuma ya so ya yarda da su.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Duk inda ka fita daga Madina ka yi tafiya ko ka je wani wuri daban, to fawalli wajhaka shatr al-masjid al-haram, ka fuskanci, wato da fuskarka ka fuskanci jihar wato masallaci haramtacce, shine harami na Makka.
وإنه للحق من ربك.
Bin alƙibla ko bayan Madina ko kana tafiye-tafiye, to wannan shine gaskiya daga Ubangijinka. Wato fuskantar harami, wato Ka'aba ta hanyar wato fuskantar harami shine gaskiya daga wurin Ubangijinka.
وما الله بغافل عما تعملون.
Abin da kuke yi duka baya ɓuya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, yana sane da shi tun kafin ku yi shi, kuma ya san shi bayan kun yi shi, kuma yana kiyaye shi sai kun sadu da shi ya bayyana muku shi.
ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام.
Duk da haka ne, duk inda ka fita ka yi tafi, duk inda ka tafi, to ka fuskanci wato harami da sallarka da ibadarka. Haka kowane musulmi duk inda yake, yana Turai ne ko Amerika ne ko yana gabas Asia ne, duk inda yake ko yana Afirka, an umurce shi ya fuskanci Ka'aba inda take, wato jiharta. Kai kana waje, to ba ita kanta ba, jiharta, jihar harami. To kana harami, jihar masallaci, kana masallaci, to ainihin Ka'aba za ka kalla. Sai dai mazhabar Malik, a kallo inda kana sujada kamar da Shafi'i da Ahmad da Abu Hanifa suna faɗa ɗin nan, bai zama wajibi ne a kanka ba. Kana fuskantar Wato alƙibla ne, don in ka kalli abin da ke gabanka, to ka bar Ka'aba wata can gaba da kai, kai kuma ka fuskanci wani kusa da, wato wani wuri ne kusa da kai. Saboda haka a Malikiya ba dole ne ka kalli inda za ka sujada ba, ko da shike yawanci muna faɗa ka kalli inda kana sujada a bisa mantuwa, amma dai mazhaba haka take.
وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم.
Wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatra, duk inda kuke kuma ku fuskanci wato jihar harami, jihar Ka'aba. Liyalla yakuna linnasi alaikum hujja, don kada waɗannan mutane jahilai ko kuma munafukai ko kuma Yahudawa masu ganganci su kafa hujja, gashi wani lokaci ku bi nan, wani lokaci ku bi nan, wato wani lokaci ku fuskanci Ka'aba, wani lokaci kuma kuna fuskantar ko ina kuna yin sallah. To kar wannan a samu, kar a kafa hujja da wannan akan ku, saboda ƙiblar ku ɗaya ne duk inda kuke. Illa allazina zalamu minhum, sai dai waɗanda sun zalunci kansu da barin gaskiya da kuma dai abin da suke faɗa game da ku bai dame su ba, to waɗannan kar ku kula da su. Fala takhshawhum.
فلا تخشوهم واخشوني.
Kada ku ji, kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na, ba ruwanku da su, wato ku kula da abin da na gaya muku, ku idar da shi kamar yadda na gaya muku.
ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون.
Saboda in cika muku ni'imata sannan kuma don ku shiryu.
كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون.
Ma arsalna, kamar yadda mun cika muku ni'imomina, na cika muku ni'imomina da cewa na aiki a cikin ku manzo, yana daga cikin ku, ɗanku, kun san shi, kun san sunan iyayensa. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyinmu, ku ji su da kunninku. Yatlu alaikum ayatina, yana karanta muku ayoyina, wato ayoyin na Qur'ani, yana karanta su kuna jin su. Wa yuzakkikum, kuma yana tsarkake zukatanku da ayyukanku, zukatanku ya tsarkake su daga shirka da kuma munafunci, abin ayyukanku kuma ya tsarkake su daga riya, su zama dukansu don Allah ana yin su.
ويعلمكم الكتاب والحكمة.
Kuma ya karantar da ku wannan littafin da da ya yi tilawarsa kun ji shi ɗin nan, ya karantar da ku har ku haddace shi. Wal hikmata, kuma ya koya muku hukuncin da yana cikin ayoyin wannan littafi. Wa yu'allimukum ma lam takunu ta'lamu, ya koya muku abin da da ba ku sani ba na sha'anin addinin gaskiya wanda ya dace da addinin Annabi Ibrahima alaihi salam, saɓanin abin da mutanen jahiliya suke kai ko kuma ma'abota littafi ko Yahudu da Nasara bayan sun caccanza littattafansu suna kai.
فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.
Fazkuruni, ku ambace ni, wato da sallah da tasbihi da tahmidi da takbiri. Azkurkum, ni kuma zan ambace ku da wato saka muku da alheri akan waɗannan abubuwan da kuka na ambata, abubuwan da kuka ambace ni da su. Fazkuruni azkurkum washkuruli wala takfurun, kuma ku gode mini akan ni'imomina, kar ku butulce.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
A cikin hadisi kudusi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah yana ce, man zakarani fi nafsi zakartu fi nafsi, duk wanda ya ambace ni shi kadai, na ambace shi a raina, wato na ambace shi nima shi kadai. Sannan kuma wa man zakarani fi mala'in zakartu fi mala'in khairin min mala'ihi, wanda ya ambace ni Cikin jama'a kuwa zan ambace shi cikin mala'ikuna waɗanda a ayyukan alheri da biyayya sun fi waɗanda ya ambace ni a cikinsu. Ma'ana dai duk inda kake, kana cikin mutane ko kai kaɗai, ka ambaci Allah, kar ka manta da shi. Fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun. Kuma ku gode mini akan ni'imomi da na yi muku duka, kar ku butulce mini.
يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ista'inu, ku taimaki kanku, bisabri, da haƙuri wajen yin ibada, wassala, ita sallah kuma saboda tana da nauyi, amma wanda ya dage yana yin ta daidai ɗin nan, shi ma zai samu ƙarfi. Saboda haka ku taimaki kanku da sallah da kuma haƙuri akan wato ibada da kuma akan barin abin da Allah ya hana da kuma kan bala'i wanda ya same ka, ka yi haƙuri akan duk abin da Allah ya aza maka.
إن الله مع الصابرين.
Lalle Allah yana tare da bayinsa masu haƙuri akan abin da ya same su.
ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات.
Kada ku ce waɗanda aka kashe su a yaƙi matattu ne, a'a, rayayyu ne, bal ahya'un, su rayayyu ne. Allah Ubangiji zai raya su, rayukansu suna cikin wato hawasil na wasu tsuntsaye, suna shiga aljanna, suna ci, suna sha daga cikin abin da ya shafi aljanna. Ma'ana dai rayuwansu gaibi ne, ba za mu iya sani ba mu a nan duniya, amma dai rayuwansu ba ta gaza rayuwar mu mu a nan duniya ba. Sun ƙaura ne dai daga inda muke zuwa wancan wurin da Allah ya kai su.
ولكن لا تشعرون.
Sai dai ku ba za ku iya ku gane irin rayuwansu ba.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين.
Wala nabluwannakum, hakika za mu yi imtihanin ku, za mu jarraba ku, bi shay'in, da wani abu na daga cikin tsoro, tsoron yaƙe-yaƙe ko afkawa kafirai a kanku, wal ju'i, da kuma yunwa, wato fari, ku ji mu yi muku ibtila'i da fari, wa naqsin min al amwali, da kuma rage dukiyoyin da kuna da su, wal anfusi, da kuma danginku ko kuma 'ya'yanku ko 'yan uwanku, wa thamarati, da kuma amfanin gonanku. Duk waɗannan abubuwa duniya za ku samu bala'i a cikinsu don a jarraba ku, kuma in kun yi haƙuri za ku shiga aljanna da ladar wannan abun da ya same ku.
وبشر الصابرين.
Wa Bashir sabirin, ka yi wa masu haƙuri bushara da cewa Allah Ubangiji zai saka musu akan abin da ya same su na same ku ɗin nan da aljanna.
الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Su ne alladhina iza asabatuhum musibatun, su ne mutanen da idan wata masifa ta same su, qalu, sai su ce inna lillahi, mu dukanmu mallakar Allah ne, bayinsa ne, mu muna hannun shi. Inna lillahi, mu na Allah ne, mallakansa ne, bayansa ne, mabiyansa ne. Wa inna ilaihi raji'un, kuma mu za mu koma zuwa gare shi bayan mutuwar mu, sai ya saka mana akan abin da ya same mu.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Waɗancan da aka ambata su a nan ɗin nan, alaihim salawatun min rabbihim, wato gafara iri-iri Allah Ubangiji ya shirya za ta sauka a kansu daga Ubangijinsu, wa rahmatun, kuma da rahma jin kai. Wa ula'ika humul muhtadun, waɗancan su ne shiryayyu waɗanda Allah Ubangiji ya shiryar da su tafarki madaidaici.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Lalle As-Safa da Marwa, a zamanin jahiliya su kafirai sun ajiye Na'ila da Isaf, sunaye ne na gumakansu, ɗaya akan As-Safa, ɗaya kuma akan Marwa. To sahabai sun tambayi manzo Allah, shin Waɗannan wurare ne na ibadar kafirai, shin ya halatta mu kuma mu aikata su, wato mu yi tsawafi da sa'ayi da duka? Asalin lamari dai ka san lokacin da ita Hajara aka barta da ɗanta, kuma abin da aka guzurin da aka bar musu na ruwa da na abinci, dabino, duk ya ƙare. Ta tashi ta ji kamar murya, ta gudu ta je ta hau kan dutsen Safa, tana duba ko ta ji muryar wani mutum ko kuma ta nemi taimako, ba ta gani. Ta sauka koli ta gudu har ta je Marwa, kuma ta hau ta kalli abin nan wurin, ba ta ji komai ba. Sai ta sauka tukun ta ji muryar mala'ika Jibrilu yana shirya batun Zamzam, ta koma. To daga nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya je ya ce musu, to Allah ya shar'anta muku ku yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa kamar yadda ita Hajara ta yi, haka Allah ya shar'anta muku. To shi yasa in an tashi an je Ka'aba, farko abin da za a yi, za a yi tawafi, a fara da Maqam Ibrahim, wato da Hajar Aswad kai, a kabbara, a yi tawafi, a bar wato ɗaki, a bar shi gefe na hagu, a yi tafiya bisa dama har a kewaye shi. Idan an gama, za a zo bayan Maqam Ibrahim a yi raka'a biyu, sai a je Safa a hau, a koma can Marwa, har a yi wannan tafiya sau bakwai, kamar yadda dai ita Hajara ta yi sau bakwai, ta hau kan dutsen nan ta Safa, ta tuna ko ta kalla ko za ta ga wani, ba ta gani ba. Ta je Marwa ta hau ta kalla, ba ta ga komai ba, har sau bakwai. Sannan ta ji motsin wato mala'ika Jibrilu. Da ta gan shi kuma ta ji tsoro kar wani abu ya samu ɗanta, ta gudu ta zo wurin shi, ta same shi yana shirya musu ruwa a wannan wuri, shine ruwan Zamzam. Shi ruwa yana ɓuɓɓuga, ita tana tare ruwan kar abin nan. Da Annabi ya ce da ta bari da ya zama nan kogi ko kuma ya zama nan wuri ne na makwanciyar ruwa babba, mutane su yi amfani, amma ta tare shi sai ya zama rijiya. Amma wannan ruwan har yanzu dai yana nan, ba abin da ya same shi, bai kare ba, ba abin da ya canza shi. To inna Safa wal Marwa, ta sani Safa da Marwa, min sha'airillahi, suna daga cikin wuraren ibada na Allah.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Wanda ya yi hajji, duk wanda ya zama mahajjaci ga ɗakin Allah ko kuma ya yi umra, to ba laifi ya yi tsawafi da su, ma'ana ya yi sa'ayi a tsakaninsu.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Wanda kuma ya ƙara, wato tatawa khairan, wanda ya yi hajji ko kuma umra don tatawu'i, to Allah Ubangiji mai karɓar aikin alheri kuma mai ninninka shi ga mai shi, kuma masani ne ga abin da aka aikata.
إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب، من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون.
Innal ladhina yaktumuna ma anzalna min albayyinat, sani waɗanda suna ɓoye abin da muka saukar, hukuncin da muka saukar a cikin wato ayoyin da suka sauka cikin waɗancan littattafai, waɗanda sun ƙunshi bayanin hukunci kamar rajmu ga mazinaci da kuma sifan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ta zo a cikin littattafansu. So Yahudu akwai rajmu a cikin littattafansu, amma suka ɓoye har ƙanana sun manta, sai da wasu suka yi zina a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo gunsa, su suka ce malamansu sun ce ba su sani ba. Sai aka kawo wurin Annabi, Annabi ya yi masa hukunci, ya yi mishi hukunci akan abin da yana cikin Attaura na hukuncin wato rajmu ɗin nan, sai aka yi mishi rajmu. To sani waɗanda dai suna ɓoye abin da ya zo a cikin littafi dangane da wato rajmu da kuma sifan Annabi Muhammadu da kuma shiriya wadda ta zo a cikin littafi, in ba'di ma bayyanahu linnas, bayan mun saukar mun bayyana shi ga mutane a zamanin da ayoyin sun sauka, fil kitabi, a cikin littafi Attaura ko kuma Linjila ko kuma Qur'ani, ula'ika, Waɗancan mutane yal'anuhumullahu, Allah yana la'antar su, yana korar da su daga rahamarsa. Wa yal'anuhumul la'inun, ulaika yal'anuhumullah wa yal'anuhumul la'inun. Haka kuma muminai suna la'antar su, suna wato barranta kansu da su.
إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم.
Illa allazina tabu, sai waɗanda suka tuba kamar Abdullah bin Salam da makamantansu, wa aslahu, kuma sun kyautata abin da yake tsakaninsu, wa bayyanu, kuma suka bayyana abin da ya zo cikin littafi, ba su ɓoye komai ba daga cikin hukunce-hukunce na Allah. Fa ula'ika atubu alaihim, waɗannan zan karɓi tubarsu tunda suka tuba. Wa ana tawwabur rahim, ni ne mai tuba, mai karɓar tuban bayina, kuma ni ne mai jin kai gare su.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار أولئك عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Sani waɗanda suka kafirce, wato waɗanda sun lazimci kafirci, sun rayu a kansa, wa matu wa hum kuffarun, kuma sun mutu akan kafir, sun mutu a halin kasancewar su kafirai ne. To waɗannan ula'ika alaihim la'anatullah, waɗancan la'anar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, haka la'anar mala'iku, wato mala'iku ma suna la'ance su, wan nasi, da kuma duk muminai suna la'antar su, ajma'in, ma'ana duk halittan Allah suna la'antar su. Ma'ana mutumin da ya rayu akan kafirci ya mutu akan kafirci.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Khalidina fiha, su madawwama ne a cikin wannan la'ana, wato madawwama ne a cikinta. La yukhaffafu anhumul azab, ba za a sawwake musu azaba na wannan la'ana ba, wala hum yunzarun, kuma ba za a jinkirta musu ba.
Wannan ɗan uwa ce yana zama a Amerika da iyalansa da 'ya'yan shi, kuma bayi da ƙarfin sayan gidan haya. Gidan da yake ci haya yake yi. To zai yi amfani da kuɗin banki ya sayi gida, a ringa cire masa daga kuɗinsa na albashi kowane wata tare da kuma interest. Wannan zai halatta mutum ya yi irin wannan?
To bisa dai zahirin abin nan, tun da zama ɗin abu ne mutum ba dole ne ya zama dole sai ya zauna a wurin, sai ya zauna a Amerika ɗin. To a bisa wasu ra'ayin wasu malamai na ƙarshe kamar su social da makamantansu, yana halatta ya karɓa ya yi haya kuma ya zauna inda yake, ya yi amfani da wannan kuɗin banki. Ra'ayinsu dai. Amma dai ra'ayi na sauran malamai ba zai yiwu ba.
To wannan kuma yana cewa daga sharuɗan aure akwai sadaki da shaidu da waliyi. To akwai wani ƙarin sharaɗi bayan waɗannan?
Shi ne siga. Siga yadda za ka zawajtuka taqabiltu da wannan shine siga. Siga ai tana daga cikin sharuɗa. Haka yake.
Wannan ma na cewa wanda yake masbuki an riga shi raka'a ɗaya tare da liman, liman kuma sai ya yi ba da salam, sajada ba da salam, to shi ya zai yi?
Zai yi ba da salam kamar yadda liman ya yi.
Zai ƙara sallan tukun ne?
Zai ƙara sallah tukun.
Na'am.
Zai gama sallah tukun zai yi.
To wannan ya yi tambaya kan ɗora mace shugabanci, amma wannan
Na riga ai na ba da takarda shekarun baya akan amsa a cikin wannan abu, kuma in ana so a duba za a samu a duba. To shi kenan ko? To madalla. Ah, masha.
تفصيل 25 لازم كل مكلف فحقق واغتنم. هم آدم إدريس نوح هود مع صالح وإبراهيم كل متبع، لوط وإسماعيل إسحاق كذا، يعقوب يوسف وأيوب احتذى، شعيب هارون وموسى واليسع، ذو الكفل داود سليمان اتبع، إلياس يونس زكريا يحيى، عيسى وطه خاتم دع غاية، عليهم الصلاة والسلام وآلهم ما دامت الأيام. عن تسع نسوة وفاة المصطفى، خيرنا فاخترنا النبي المقتفى، عائشة وحفصة وسودة، صفية ميمونة ورملة، هند وزينب كذا جويرية، للمؤمنين أمهات مرضية، حمزة عمه عباس كذا، عماته صفية ذات احتذى. وقبل هجرة النبي الإسراء، من مكة ليلا لقدس يدرى، وبعد إسراء عروج للسماء، حتى رأى النبي ربا كلمه، من غير كيف وانحصار وافترى، عليه خمسا بعد 50 فرض، وبلغ الأمة بالإسراء وفرض خمسة بلا امتراء. قد